Man yahdillahu shi abin da ke tafe da su, ko kuma ya turo wani ko wasu, amma ba Ali ibn Abi Talib ba, su suna jin nauyinsa. Su ba su yi tattauna tsakaninsu da Ali ibn Abi Talib a matsayin mai wakiltar Uthman bin Affan ba, ko dai Usman bin Affan ya zo da kansa ko ya turo wani. To Allah da ikonsa, Usman bin Affan ya tura wakilansa. Da ciki akwai wannan daga cikin ɗaya daga cikin 'yan shura kuma da cikin wadda aka masa albishir da aljanna, shine Sa'ad bin Abi Waqqas, wadda manzo Allah ya addu'a cewa ya yi addu'a karɓa. Ai an sani ko yi addu'a ta kan zama kamar menene, yankan wuka an karɓa. Kun san kisan abin da ya faru a Iraki ai, da wani wanda ya masa kazafi, ya masa sharri, har ya tsufa yana bin 'yan mata budurwa yana kama su, har yana cewa addu'ar Sa'ad ne ta kama ni. A daga ci aka tura Sa'ad bin Abi Waqqas da su da wasu mutane biyu da cikin sahabbai, su je su tare waɗannan mutane su ji me ke tafe da su. Da suka je suka tare da suka ce, to abin da ke tafe da mu shine Usman bin Affan yana tafi da gwamnatinsa bisa ƙabilanci, yana zaɓen 'yan uwan ƙabilarsa da danginsa yana ba su mukamai, sauran musulmi baya ba su. Ɗaya kenan. Na biyu kuma wajen atsaya, kun san akwai kyauta da kalifofi suke yi a baitulmali, a treasury na gwamnati, wanda ana biya ma ahlul baiti, ana biya tsofaffin mata, ana ba wa gwagware, ana ba da marayu, ana ba da mutane da yawa, kan raba musu wannan dukiya. Sojojin gwamnati akan ba su albashi duka. To suka ce baya adalci a wannan ɓangaren, baya adalci. Ƙarshe dai suka ce masa abu na uku da suke tuhuma, ya kauce ma hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar suka tafi da shugabanci. To bayan sun faɗi haka, sai Sa'ad ya ce masa, to me abun yi? Mun ji kukanku, me hanyar sulhu da ku? Suna da yawa. Suka ce hanyar sulhu kawai shine waɗannan abubuwa da muka faɗa, a je a gaya ma Uthman bin Affan khalifa, ya alkawarin zai gyara su. Idan kun dubi kokensu yana kama da na yan Iraki, kama abun haɗin baki ne ko gani ba ne. Ta yi ma yan Iraki suka kai wancan idea din zuwa ga Masar, suka cusa musu wannan, kusan kaman koken ɗaya ne. Shikenan aka karo wasu sahabbai, aka zo aka zauna. Usman ya ce ya yarda waɗannan koke-koke da suka yi bai yi musu ba matsayinsa na ɗan adam, innan nafsa la'ammaratun bisu. Ce shi ba zai ce shi ba mai kuskure ba ne, shi mai kuskure ne, amma zai yi gyara iya gwargwadonsa, amma shi ba su ba shi uzuri a matsayinsa na ɗan adam. Kullu insanin urdatun lil khata'i, kowane ɗan adam yana kuskure. Manzo Allah ce kullum min adam khata, kowane ɗan adam yana kuskure, wa khairul khata'in tawwabun. A taƙaice aka rarrashe su, aka yi sulhu da su, suka tafi. To bayan sun tafi nan ne fa sharri ya taso. Wato yadda aka banci abin cewa akwai jarrabawa, kamar yadda za mu zo mu gani abin da ya faru tsakanin Aisha da Ali ibn Abi Talib lokacin da ake ƙoƙarin yin sulhu, masharanta suka shiga suka fita, suka yi uwa suka madaukiya, suka hana wannan sulhu. Kamar yadda aka zo a yi sulhu da Ali ibn Abi Talib da Muawiya a Siffin wajen Syria, nan ma suka yi uwa suka yi madaukiya suka hana wannan sulhu. To wannan ma bayan an yi sulhu da waɗannan mutane, sai waɗansu mutane suka zauna suka yi tazwir, suka rubuta takarda da sunan cewa Usman ne ya rubuta ta. Me yake ɗauke da wannan takarda? Abin da yake ɗauke da wannan takarda cewa shine ga sako daga wajen Usman bin Affan, yana aika wa gwamnansa na Masar, shine wane ne? Amr bin As, cewa waɗannan mutane in suka zo ga baki ɗaya 'yan tawaye ne, a kashe su. Har ma a cikin takardar akwai ayan Qur'ani.
Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf. Ce aw yunfaw min al ard. Cewa sakamakon waɗanda suke yaƙin Allah da manzonsa, ko a kashe su, ko a tsire su, ko a yanke hannunsu da na dama, saɓani wato a yanke kafar dama, hagun kafar hagu. Cewa duk a kashe su. Ga stamp na Usman a kayi, raƙumi na Usman, yaro na Usman. Wannan takarda ta je hannun mutanen Masar. Tana zuwa sai suka kama yawo cikin Masar, aka dinga aka ce ta kun gani, Usman ya warware alƙawari, Usman bin Affan ya warware alƙawari, ya warware alƙawari, bai cancanci shugabanci, maganinsa kawai kafin ya kashe mu mu kashe shi, kafin ya kashe mu mu kashe shi, ya saba alƙawari. Mun je ya sa an rarrashe mu, mun yi sulhu, zai yi gyara, ga kuma abin da ya biyo baya, ya aiko takarda gwamnan mu ya kashe mu. Shikenan aka sake gungu gungu ya ninka na farko. Waɗanda ma ba su da wancan ra'ayin na farko aka cusa musu wannan ra'ayin. Shikenan sai suka tafi Madina. Suna zuwa Madina suka tafi da kwafin takarda. Duk wani sahabi da ya rage babba sai a je a nuna masa, to abin ga Usman bin Affan yayi ran kaza ga watan kaza, mun zo an yi sulhu, amma ga abin da ya biyo baya, ce a kashe mu. Manya-manyan sahabbai suka ji mamakin wannan abu, suka ce to yanzu ba abun yi sai a kira Usman bin Affan a je ku kawo delegate ɗinku mu je mu same shi, don babin adalci, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Aka je aka samu Usman da takarda. Usman ya yi rantsuwa ya ce billahi azim shi bai san da wannan takarda ba, bai rubuta ta ba, bai kuma sa a rubuta ba, bai san da ita ba, yanzu ma ya taɓa ganin ta. Bai rubuta ba, bai sa a rubuta. Suka ce masa, ah, to ai gashi ga stamp ɗinka. Sai ce a yana zargin yaronsa dama yakan masa, sakatarensa yana masa tazwiri, yana masa fake ɗin, yakan sa ɗauki stamp ɗin sai sa hannu, abubuwa da yawa. To wannan na ɗaya daga ciki. Suka ce to ai ga yaronka, yaronka shi ya zo da takardar. Ya ce to shi bai tura shi ba, a kira yaron a tambaye shi. Aka ce masa ai ga raƙuminka. Ya ce shi rabonsa da ya ga wannan raƙumi ma ya daɗe, yana wurin yaran ne, su suka ɗauka suka ba da saninsa ba. Ya rantse musu da Allah, ya ce bai san da wannan ba. Sai suka ce to idan ka sani ka mana ƙarya, kai maha'inci ne, in kuma baka sani ba to kai gafalalle ne, baka cancanci shugabanci ba. Ya za a yi matsayinka na shugaba har a ce sakataren ka zai yi tazwiri, zai yi ɗauki stamp ɗinka ya saka ba da saninka ba, yaron kai kai wasiƙa ba da saninka ba, da abun hawanka ba da saninka ba, to kai gafalalle ne. Shikenan duk yadda Usman ya suka ce babu kawai. Shikenan suka ce da za su koma kuma za su sake shiri. Suka koma suka sake shiri. Da suka koma komawa, kamar da ruwa ta tabbatar, bai tsaya ga Masar ba, an gayyaci 'yan Ta'if, an gayyaci 'yan Iraki, Kufa, Basara, an gayyace su cewa za a je a yi ta ta ƙare kawai. Shikenan a lokacin sai suka yi amfani da dama nan ma suka zo dab da aikin haji. Manya-manyan sahabbai duk yawanci sun tafi aikin haji. Amma a wannan shekarar Usman bin Affan ya naɗa Abdullahi bin Abbas ya zama shi zai jagoranci aikin haji. Abdullahi Abbas kamar an masa wahayi sai ce masa, ya khalifa, ka banni in zauna tare da kai, akwai abubuwan da zan tare, a naɗa wani ya je shugabanci aikin haji, don akwai wata ƙura da nake ji za ta taso, akwai ƙura da nake ji wadda za ta taso bayan mun tafi aikin haji ɗin nan. Ka banni in zauna, a wakilta wani ya je shugabanci ya zama amirul hajji, ni in zauna tare da kai. Lalla matsayina na sahabi, kila in na zo magana kila su saurari, don yawanci waɗannan duk tabi'i ne, ba da rayu da manzon Allah, duk waɗannan ba sahabi a cikin su da suke fura wannan wutan fitina. Usman bin Affan ya ce a'a, ka tafi dai. Shikenan da khalifa ya tura shi ba da sai kama ya tafi. Bayan ya tafi sai ga waɗannan gungun mutane sun zo sun yi dafo. Suna zuwa Sai tura ya Usman bin Affan ya zaɓi cikin sahabbai da yaransa ya tura a sake tambayar su me ke tafe da shi, me ke tafe da su. Da yaronsa ya dawo sai ce abubuwa uku suke nema wadda ba makawa, sun ce ba makawa kawai. Na ɗaya, ka sauka ka ce wa musulmi ga al'amarin ku na miƙa muku, je ku zaɓi wani. In kai haka magana ta ƙare, da su koma. Ka tuɓe kanka da kanka, ka yi resigning daga khalifanci. Ɗaya kenan. Na biyu kuma du in ba haka ba ka yi kisasi ma kanka. To me wane ne kisasi zai yi wa kansa? To cewa zaluncin da ya yi mutanen da ya zalunta ya yi wa kansa kiyasi, ya yi wa kansa kisasi. Ya ce to shi bai san wani zalunci da ya yi wa kansa kisasi ba. Na uku shine ko su kashe shi. Ɗayan uku nan ya zaɓa. Usman bin Affan ya ce rigar da Allah ya saka masa ta shugabanci shi ba zai kwaɓe ba sai Allah ne ya kwaɓe ta. Kun san dama manzo Allah ya ba da labarin ai zai shahada ko? Kada shi ya san dai, ya san haka. Ya san haka. Shi kuma bai san kisasu da yi wa kansa ba, bai san ya zalunci wani ko ya kashe wani ba bisa haƙƙi ba. Haka su aiwatar da abin da suke so. Shi kenan suka zo kewaye gidan Usman bin Affan. Akwai bambancin ruwa, suka ce kwana 20, wasu suka ce kwana 30, suka ce kwana 40, amma an fi rajacin kwana 40 ruwa baya shiga, abinci baya shiga gidansa. Ga su da yawa. A ci aka ce har abin ya yi tsanani sai da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu shine ya ɗauki ruwa ya shiga. Shi ɗin ma da ya shiga waɗannan tsageru ɗin suna zagi suna baƙar magana, aka ce da aka ture masa rawaninsa tukunna ya samu ya kai masa ruwa. Har Ali ibn Abi Talib yake cewa abin da kuke yi wa Usman, mutanen Rum ma kafirai da Farisa, don lokacin ba buɗe ta ba Iran kenan, ba su haka. A hana mutum ruwa, a hana mutum abinci. Kun hana ruwa ya shiga, kun hana abinci ya shiga, kuma kuna idan ku musulmi ne. A daga dai Ali ibn Abi Talib ya shiga masa da ruwa da abinci. Bayan ya tafi kwanaki kaɗan sai wannan abinci da ruwa ya ƙare. Sai matar manzon Allah Ummu Habiba ‘yar Abu Sufyan ta taso da ɗan jakinta, ta hau da abinci da ruwa ta kawo. Suka zo suka dinga tsine mata suna jan hijabinta. Da kyar da kyar dai, da taimakon wasu sahabbai da suka rakota, aka samu aka barta ta shiga ta ganshi, ta kai masa ɗan abinci da ruwa. Kai masa abinci da ruwa. Abu ya yi tsanani, abin da kai ya ƙare, sai aka aika ma Aisha. Aisha lokaci ta ma nan shekaran ta tafi aikin haji, matan manzon Allah. Aka ba ta labari fa ga fa abin da yake faruwa da Usman bin Affan. A matsayin ki na matar manzon Allah, la'alla ko ke mai yiwa darajanki da ɗaukakanki da ya sa su saurare ki, su buɗe masa ƙofa ya samu abinci ya samu abin sha, ko za ki koma? Sai ta ce a'a, tana jin tsoron abin da ya samu da Ummu Habiba, tana da labari kada ita ma ya same ta. Ta ji walakancin da suka yi Ummu Habiba, kada ita ma ta je a yi mata haka. Ta ce ita ba za ta je ba, ta ci gaba da zamanta a Makka. To suna Makkan ne bayan an gama aikin haji, kafin su dawo sai waɗannan mutane suka samu labarin cewa to in fa aka dawo daga aikin haji, sahabbai suka dawo, to fa kisan Usman zai musu wahala, kisan Usman zai musu wahala. Ga sun samu labari cewan Muawiya daga Sham ya turo sojojinsa da kwamanda su kawo Usman ɗauki. Sun samu labari daga Kufa Sun zo suna so su kawo masa ɗauki. Daga ita kanta Masar ɗin ma da suka taso, akwai ɗauki da yake zuwa na ƙarƙashin gwamnati, a kawo Usman bin Affan ɗauki. Ga kuma masu aikin hajji su ma in suka zo za su biya Usman ɗauki. Sai suka yi mitin, suka ce kawai ya kamata mu aiwatar da abin da ya kamata mu aiwatar tun kafin wuri ya ƙure mana. To kafin mu je daidai, kafin mu ci gaba, akwai wata ruwaya take ta yaɗuwa kuma tana nan a ciki a littafai na Ahlus Sunna da na 'yan Shi'a. Wannan kuma abin da ya sa ta yawa littafai Ahlus Sunna, sakaci irin nasu, rashin tasabbut, shine cewa sai suka tsallaka zuwa gidansa, suka kona ƙofar gidan tukunna. Gidan Khalifa aka kona. Bayan aka kona, aka ce wanda ya fara shiga kansa har ya kama gemunsa yana ja shine Muhammad bin Abubakar Siddiq. Muhammad Abubakar Siddiq shine a ciki. Muhammad, an san Abubakar Siddiq yana da Muhammad ko? To kafin mu je gaba, mu ba da ɗan tarihinsa shi Muhammad ɗin nan. Muhammad kun san cewa shine aka haifa a Hajjatul Wada'i da manzon Allah zai tafi a Zulhulaifa. Ma'aifinsa ake ce mata wane ne? Asma'u bintu Umais. Har aka zo aka tambayi manzo Allah cewa to gashi ta yi ihrami za ta je aikin haji, tana ta aifu tana cikin jini, ya za ta yi? Manzo Allah ya ce a umarce ta yi duk abin da mai aikin haji yake, sai dai ba za ta yi dawafi ba. To wannan Muhammad din ne. Shi Muhammad din a Hajjatul Wada aka haife shi, za a tafi aikin haji. To daga baya, bayan ya tasa, manzo Allah ya rasu, Abubakar ya hau khalifanci. Wa kenan? Babansa. Babansa shi ma sai ya rasu. Da ya rasu, Ali ibn Abi Talib sai ya auri ma'aifiyarsa. Ma'aifiyar wa? Muhammad. Wace ce sunanta? Asma'u bint Umais. Da ta zo tafiya gidan Ali ibn Abi Talib, sai ta tafi da Muhammad bin Abubakar a matsayin me kenan? Agwala. Dan ku gane yadda abu yake. Sai sa ake tuhuman Ali ibn Abi Talib cewa yana da hannu wajen kashe wannan, kashe Usman, domin ga agwalansa dan Abubakar Sadiq shi ma ya shiga. Kun gane yadda abun yake da alaka? Shikenan mahaifiyarsa ta tafi da shi gidan Ali bin Abi Talib, ya tashi gidan Ali bin Abi Talib, ya zanto Ali bin Abi Talib yana masa tsananin soyayya, shi ma kuma yana son Ali bin Abi Talib, har ta kai ma Ali bin Abi Talib ya masa umarni ba ya tsallakawa. Muhammad dan Abubakar Siddiq ya tafi ta hanyar wa? Ma'aifiyarsa. Ya je zama agwala gidan wa? Ali bin Abi Talib. Tunda da Abubakar ya rasu, shi ya auri matan Abubakar, shi Ali bin Abi Talib. An gane a matsayin bazawara. To aka ce lokacin da aka shiga gidan, wanda ya fara kama gemun Abubakar, ai Usman yana ja. Masu tarihi da musulunci, har Ibn Kasir ya kawo, har Tabari ya kawo, ya kama gemun Usman yana ja. Usman yana ce masa, gemun da ubanka yake girmama ya kuma shi kake walakantawa, sai ya sake. To amma wannan tarihi bai tabbata ba, bai tabbata ba. Duk sai ka ji a ce ruya wa yuqalu sai ga tattamrin. Kaga bai kamata irin wannan babban abu a ɗauke shi ba isnadi ba, yawanci ba isnadi. To amma yawanci duk tarihin da yake hannun ahli sunna da waɗanda duk yawanci aka rubuta, inda na tarihin abin da ya faru ne, 70% wadda ake samun ruwayansa daga wurinsa ɗan Shi'a ne. Kun san shi? Waye waye san shi? Ɗan Shi'a ne. Yanzu ka duba Albidaya wannan hana Ibn Kasir, duk yawancin ruwayarsa ce. In ka duba Dabari, ruwayarsa ce. In ka duba Albalarizi, dan uwansa Ibn Asakir, ruwayarsa ne yawanci. Dan Shi'a ne, kuma waɗansu ma suna kiransa kazzab, maƙaryaci. Sunansa Lut bin Yahaya, amma kunyansa Abu Mukhannaf. Idan ka ce Abu Mukhannaf, to shine Lut bin Yahaya. Duk wata ruwaya a wurin saka ji tarihin abin da ya faru tsakanin Muawiya ne, tsakanin Aisha ne, tsakanin Ali bin Abi Talib ne, duk kuma dan Shi'a ne shi ke ba da wannan ruwaya. Wannan ruwaya ma cin wanda ya fara kama gemu Uthman yana ja, Muhammad dan Abubakar Siddiq ne, daga wurinsa ne ta taho, daga wurinsa ne. Har ma an ce wai ma akwai ruwa take cewa ma ya ɗauki itace shi ya fara dukan Uthman da shi. A'a, Ruwaya da ta tabbata, wanda ya fara kai hannunsa jikin Usman shine ainihin wanda ake ce masa Saudan bin Hamran. Saudan bin Hamran shi ya sari Ali, shi ya sari Uthman bin Affan, har matarsa mata ta zo ta kare shi ma yanke mata hannaye. Wani abin da ya tabbata kenan, wanda ya tabbata kenan. A taƙaice suka shiga gidan Usman. Usman da ya ji sun zo, ya yi alola, ya yi nafila, yana ya karanta suratu Taha, ya da ɗauki Qur'ani yana karatu. Yana karatun Qur'ani ne suka zo suka sassare shi. Bayan sun sassare shi, wanda cinsu ya zo da takwabi ya saka kan cikin Abubakar a Usmanu, ya rufu a kai ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, labari ya ishe wa dukkan mutanen Madina. Labari ma har ya je wajen waɗanda suke aikin haji ba su dawo ba. Kowa ya ji sai ya masa addu'a ta alheri, ya yi mummunan addu'a ma waɗanda suka kashe shi. Tarcin wanda ya je masa addu'a akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce ya Allah ka ji kan Usman bin Affan, Allah ka gafarta masa kurakuransa, ya Allah duk wanda ya saka hannu cikin kashe shi kar ka bari ya yi mutuwa ta Allah da annabi, wato mutuwa irin ta kan keso, ya Allah ka kashe shi, shi ma ka sa kashe shi da ayi. To Allah, kun san Sa'ad bin Abi Waqqas ya addu'a sa karɓi biya ne. Duk waɗanda suka kashe Usman ba wanda ya yi mutuwa ta rashin lafiya, kashe shi aka yi. Dama haka bayan Allah suke. Barin haɗa wannan da Sardauna. Su a suka kashe Sardauna ne? Ba sun zai guba ne? Ci kuma mutuwa yi, kashe shi aka yi. Wanda ya goyi baya ma Ironsi, mutuwa yi, kashe shi aka yi. Wallahi ba wanda zai kashe bawan Allah ya ce wai dai mutu ta hanyar tusa, shi ma sai an kashe shi, sai an kashe shi. Haka nan duk waɗanda suka kashe Uthman bin Affan wallahi kashe su aka yi dukkansu, ba wanda ya yi mutuwa ta rashin lafiya. Wasu su ma in sun zo mutuwa ana ƙoƙarin sarar suna cewa addu'ar sa'ad ta kama mu, kuma za su je su tara. Lokacin da aka zo kashe Usman akwai maganan da yi, ya ce musu wallahi idan kun kashe ni a bayana har abada kalman kuku musulmi ba za ta taɓa haɗuwa ba, ba kuma za ku taɓa sallah a bayan mutum guda duk ku bi shi ba, ba kuma za ku taɓa haɗuwa ku yaƙi abokan gaban ku kan ku haɗe ba. To abinda Usman ya faɗa ba yau ba har yanzu sai muke ciki. Wannan ba bin wannan sallah, wannan dan aƙida kaza ne, wannan dan aƙida kaza ne, wannan ba bin sallah tun kashe Usman. Mu ya mu muna yaƙan junan mu, yaushe za mu je mu yaƙi na waje? Yaushe kalmar mu da ta haɗu? To da ma manzo Allah ya faɗa, manzo Allah bai faɗa ba. Me manzo Allah ya faɗa game da kashe Usman? Waye sani? Usman bin Affan me yace? Kofa ce. In aka kashe Usman to wannan buɗa an karya ta kuma ba ta sake ruhuwa ba. Kuma tun da aka kashe Usman har yanzu duniyar musulmi ta zauna lafiya ba. Tun da aka kashe Usman bin Affan ba zauna lafiya ba har yanzu, har yau ba zaman lafiya tsakanin musulmi su ya su, kuma ila yawmul qiyama ba zaman lafiya. Saboda kaga wannan sun jawo mana sharri. Ce in kun kashe ni kalman ku ba za ta sake haɗuwa ba, ba kuma za ki sake haɗuwa a bayan kwamanda ɗaya ku yaƙi abokan gaban ku ba, ba za kuma sake sallah ku sake bin limami ɗaya sallah ba, sai an samu sun fanɗare. Lokacin dama da aka gewa gidan Usman wanda yake sallah, kun san har masallacin manzo Allah sun ƙwace, dan tawaye yake sallah. Buhari ya ruwaito, ku duba cikin Buhari akwai abin nan. Aka zo a ga Usman bin Affan, aka ce to lokacin kafin a kashe shi aka ce to gashi ɗan tawayen da suka kewaye gidansa sun ƙwace masallacin manzo Allah, ɗaya daga cikin su ne ma yake sallah, mu bi shi sallah ko kar mu bi shi? Ka duba adalci irinsa. Su suka kewaye gidansa, ya ce a'a, mafi kyawun abin da musulmi zai bayan kalmar shahada ita ce sallah. In mutum ya yi sallah ku bi shi, amma kar ku shiga tawayen da suke, ku bi shi sallah. Haka wannan ɗan tawayen da ya zo ya yi sallah da mutanensa da makamai da komai. Sabon manzo Allah wasu suka kaurace wa masallaci, amma waɗanda suka ce su ba za su iya sallah a gida tare da mata ba, haka suke zuwa suke bin ɗan tawaye din, haka suke bin sa, haka suke bin sa. Yana nan cikin Buhari, ka duba, ce ku je ku bi shi sallah. Amma kaga yanzu sai ka ga wani Baka yaƙe shi ba ma, ya ce kawai kar a bi ka sallah. To inda yanzu yau kai ne aka kewaye gidanka kwana 40 ba ruwa ba ci ba sha, me za ka wanda suke ma ka ce musu dukkan su kafirai ne, har matan su ma ya kafirta, har kabilan su ma dai ka kafirta. Amma kaga Usman da ke adali ne, ce a adali. Sahabbai suka dawo daga aikin haji, suka tarar ga abin da ya faru. Usman ya kwana 3 ba binne shi ba, ana ta ƙoƙarin a naɗa khalifa tukunna. Shine lokacin aka ce wanda ya masa sallah Sa'ad bin Abi Waqqas shi ya masa sallah. Wasu kuma suka ce a Jubair ne shi ya masa sallah. Allahu alam, akwai bambancin ruwaye. To bayan an masa sallah, gawansa tana Bakai, babban makabarta ta Madina wadda har yanzu take nan ta gabar da baki. Har ma a lokacin akwai ruwa da Abu Hurairah ya ruwaito, yake cewa wata rana sun zo wucewa da Usman bin Affan, sai ya nuna wuri, ya ce wannan guri mutumin salihi ne, in ya mutu nan za a binne shi. Usman da ya mutu kuma a nan gurin aka binne shi, a wurin aka binne shi. Daga gawar tana Bakai, baya tare da manzon Allah a masallacin sa. Manzon Allah yana tare da wane ne? Da Abubakar da Umar, su uku ne, amma shi gawar suna cikin general makabarta, a nan yake. So bayan an gama binne shi, to sai maganan naɗa khalifa kuma. A lokacin a ban ƙasa ba wanda ya cancanci ya zama khalifa ittifaqan sai Ali ibn Abi Talib. Amma akwai manaqib na Usman fa da fada'il ɗinsa. Me kuka gani? Za mu bari wani lokaci mu zo mu karanta falolin Usman bin, don muna son dukkan waɗannan muka zo Ali bin Abi Talib sai mun faɗi falalansa, Muawiya sai mun faɗa, kowane muna son faɗi falalansa wanda daga bakin manzon Allah. To na Usman ɗin kuna ganin mu jinkirta? A tana da yawa, sai dai mu sama mata lokaci, mu samu mata lokaci mu zo falalan Usman kawai dami. Shikenan musulman da suke Madina suka yi mubaya gaba ɗaya ma Ali bin Abi Talib a matsayin shine khalifa. Duka ɗan kaɗan ne waɗanda ba su yi mubayan ba a lokacin, kuma ba ma wasu sanannu ba ne, amma dukkan sahabbai sun masa mubaya. To sai Muawiya da yake Sham sai ce shi ba zai yi mubaya ba. Ali bin Abi Talib sai tura masa yaronsa da ake ce masa Jarir, ya ce ka je ka samu Muawiya ka ce me yasa ba dai mubaya ba. Sai ce eh, aka je ka samu Muawiya sai ce dalilin da yasa ba dan yi mubaya ba shine Allah mana sarki ya faɗa cikin Alkur'ani, man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl. Allah ya ce duk wanda aka kashe shi ta hanyar zalunci mun sanya ma wasiliyansa dalili hujja na neman fansa. Ya ce kuma ni ne waliyin Usman. Domin Abu Sufyan da baban Usman bin Affan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da haka Muawiya ɗan baffan Usman bin Affan ne. Ya ce ina neman jininsa ɗayan biyu, ko ya kamo waɗanda suka kashe Usman ya kashe su, ko ni ya bani ni in kashe su, in yi haka dan masa mubaya. Ya ce amma ba na jayayya cewa wanda ya fi cancantan kalifanci Ali bin Abi Talib ne, shi ya fi cancanta ba ni ba, amma ni ga ƙorafina, ga ƙorafina, wannan shine sharaɗina. Jarir ya dawo ya ga Ali bin Abi Talib ya ce ga abin da ya faru, Muawiya ce ba zai maka mubaya a matsayin khalifa ba sai ka yi kisasi. Ali bin Abi Talib ya ce a'a, ni ma ina da hujja cikin Qur'ani. Hujja na cikin Qur'ani, Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ce ku haɗu akan igiya guda shine musulunci, kar ku rarraba. Kin mubaya'an Muawiya rarraba zai kawo, rarraba zai kawo. Kuma mutanen da yake cewa ni in musu kisasi yanzu, mutanen nan suna da makami a hannunsu, suna da shauka, suna da ƙarfi. Ba zai a yanzu na iya yaƙansu ba. In na ce zan yaƙe su, fitina za ta tashi ta fita ta bin nan ɗinsu. Ya ce amma ya sake tura ce a gaya Muawiya ya yarda mu mubaya'a. Idan shugabanci ya tabbata mun samu goyon bayan musulmi, waɗannan mutane za mu hukunta su kamar yadda Allah da manzansa suka hukunta, za mu hukunta su. Amma a yanzu ba ni da ƙarfin da zan iya hukunta su.
A lokacin Ali bin Abi Talib, kun san wata musiba da ya faɗa? Wato wata musiba ne da ya faɗa cewa akan kashe Usman, sai aka samu da magoya bayansa shi Ali bin Abi Talib da maƙiyansa, sai bakinsu ya zo ɗaya. Da ka yi mamaki, ya dace da maƙiyan mutum da masoyansa bakinsu ya zo ɗaya kan mutum? In haka ya faru da kai, ya daka in kai ne? Ta ya bakinsu ya haɗu? Maƙiya Ali ibn Abi Talib suka ce a'a, Ali ibn Abi Talib shi ya haɗa baki da waɗannan mutane tun zuwansu na farko, shi ya zuga su na mutanen Iraki, su kuma suka je suka zuga mutanen Masar, aka zo aka kashe wane ne? Uthman, don ya hau mulki. Masu wannan kalma makiya Ali ibn Abi Talib suke haɗa wannan sharri a cikin al'umma, cewa Ali ibn Abi Talib shugabanci yake nema, don haka ya taso da wutan fitina ta zo ta ci Uthman don ya hau shugabanci. Kaga wannan makiyansa suke faɗa. Magoyan bayan Ali ibn Abi Talib kuma, su da suke tare da shi, sai suna gaya wa jahilai, suna cewa ai Ali ibn Abi Talib baya son zalunci, Usman azzalimi ne, don haka ya ce a kashe shi. To kaji waɗannan masoya Ali ibn Abi Talib su suke yada wannan, a cikin suke yada, suke cewa Ali ibn Abi Talib baya son zalunci, Usman bin Affan kuma azzalimi ne, yana raba dukiya baya adalci, yana ba da mukami ba adalci, da haka Ali ibn Abi Talib ya ce a kashe shi kawai. Haka Ali ibn Abi Talib jarumi ne, mai adalci ne. To yanzu in kai ne a wannan yanayi, da wa zaka ji? Ga masoyanka su ma ga abin da suke yada maka. In ka fito ka ce ba kai ka saka a kashe shi ba, su ma ka kashe musu gwiwa, sun samu abin faɗa kanka. Balle waɗancan ka dama su gas can sun so suke maka ce kai ka kashe, dama sun maka sharri. Mutumin da ya ce a kashe shi ne da zai kawo ruwa da abinci, ya kawo har ma zuwa masa walakanci. Ko ba mun karanta ba cewa ya kawo ruwa da abinci Usman bin Affan ba, me so a kashe shi? Me so a kashe shi? Shi ne. Kuma ma me yasa Ali bin Abi Talib lokacin bai taimaka aka yaƙi waɗannan mutane ba? A lokacin Ali bin Abi Talib ba zai iya ba. Sahabbai, yawancin manyan sahabbai sun tafi aikin haji, da fursa opportunity suka yi season a wannan lokacin, su mutanen suka haɗu gayya guda, kuma lokacin yawancin sahabbai ba su nan, yawancin sahabbai ba su, suka amfani da wannan dama din. Amma a duda haka fa ku tuna akwai sahabbai da dama da aka kashe su akan ƙofar gidan Usman, suna kare Usman din har kansa. An kashe mutane sama da 30 a lokacin. Wannan ya zo a kashe shi yana kare Usman, wannan ya zo a kashe shi. Sai da Usman ya ga da jinin dai yawa, shi da kansa ya ce a'a, yana haɗa su da Allah, a tafi a bashi daga shi da iyalansa, ba ya son wani ya sake baki da ya dinga haɗa su da Allah. Wasu ma suka tafi suna kuka, suka ce mu bari a kashe kan mu kashe ka, me daɗin rayuwa a gare mu? Wani daɗin rayuwa da mu ji kana tsakanin mu a Madina a zo a kashe ka a tafi, mu kuma wani rayuwa da mu ji daɗi bayan ka rasu? Ya ce ni dai na ce ku tafi, in ku masoyana ne ku tafi, a kaina bari a dinga zo da jini, wannan ya zo a kashe shi, wannan ya zo a kashe shi ba. Ƙarshe suka tafi suka bar Usman daga shi sai iyalansa da yaransa. Har ma wanda ya sari Usman din, wanda ake ce masa Saudan bin Hamran ɗin, bayan ya sari Usman ɗin, yaron Usman ya gaba zai iya ba haƙuri, bari iya haƙuri, shi ma ya kukan kura ya sare shi, suka yi mutuwan kasko a wurin. Su Ali bin Abi Talib yana da uzuri, bari a ce da yayi yaƙi taimaka ma Usman ba a lokacin, ko ya so ba take yi ba. Sahabbai yawancin su ba sa nan, an tafi aikin hajji. Waɗannan mutane kuma sun yi gayya da mutanen Masar, mutanen Iraki, duk sun zo sun cika Madina. Wanda suka ƙwace masallacin manzon Allah, in sahabbai suna da iyawa su hana su ƙwace masallacin manzon Allah ma daga wurin su mana, su ƙwace mana, amma suka gagara saboda shiri ne aka yi, ba na rana ɗaya ba na kwana ɗaya ba, don a kawo da Usman bin Affan. So Ali bin Abi Talib ba za a ce ya ki taimaka Usman bin Affan ba, ba za a ce ba, abin da ya fi karfinsa ba da dai. To yanzu nan mu dawo dalilansu da suke faɗa. Shi Muawiya ya ce saboda Allah ya ce man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultana, hujjarsa kenan. Shi kuma Ali bin Abi Talib Allah ya ce Usman yana abin mene, Muawiya kuma du'a ko ta hujjarsa da ya kawo inda yake cewa kutuba alaikumul qisasu fil qatla al hurr bil hurr wal abd bil abd wal unsa bil unsa, cewa Allah ya wajabta yin qisasi, an nafsu bin nafs. Wannan suna dalilansa. Ya ce ya yarda Ali bin Abi Talib shi fi cancanta da shugabanci, amma shi abin da yake nema kawai jinin Usman, abin da yake nema kenan. In an baya masa wannan buƙata zai miƙa wuya.
To amma fakar ku manta, kun san Muawiya shekara nawa yana gwamna a zamanin Umar da zamanin Usman? Shekara 20. Tibi yayi shekara 20 yayi a zamanin Umar, Usman ya zo ya daɗa mai tabbatar da shi. Ya zanto Muawiya yana da wata ɗabi'a da ta sa ya karɓa wajen mutane. Na ɗaya kyauta, na biyu haƙuri. Waɗannan abubuwa biyu da kyauta da haƙuri ya sa mutanen Siriya sun miƙa ma Muawiya wuya. Ai ma lokacin da wakilin Ali bin Abi Talib ya zo yana neman yayi mubaya, ya tara mutanen Siriya a masallaci, shi Muawiya tara su ya ce me da ku bani shawara? Ga Ali bin Abi Talib ya turo da wakilinsa Jarir cewa ne mubaya'a, me ra'ayinku? Yana son ji ra'ayinku. Gaba ɗayansu suka ce masa mun baka goyon baya zuwa ga mutuwa da dukiyanmu da jininmu, muna bayan ka sai ka kwato jinin Usmanu. Wannan ce abin da ya ƙarfafa wasu Muawiya gwiwa. Suka ce da jininmu da dukiyanmu mun baka su har zuwa ga mutuwanmu sai ka kwato jinin Usman. Haka wani ƙarfafa wa Muawiya gwiwa ce bare mu ba Muawiya ka je ga masa bare mai kwato jinin su. To yanzu ko a ganin ku nan tsakani da Allah, waye za a ce yake daidai a ganin ku? Muawiya ne da yake neman a yi kisasi, ko Ali bin Abi Talib da yake neman tukunna a yi masa mubaya'a kafin a yi kisasi? Kuma kowa yana da ayan Qur'ani, kowa yana da ayan Qur'ani, kowa yana da ayan Qur'ani da ya runguma kowa. Malam, me da ka ce? Muna jiran ka.
Malam, ni a fahimta na da Muawiya ɗan yi haƙuri gwamnatin ta ɗan tsaya.
Yawwa, to bari ku ji. Yawwa, kun ji ra'ayinsa? Ya ce shi da ra'ayinsa da Muawiya ya yi mubaya'a gwamnatin ta tsaya. Haka ne? To wasu kuma abin da suka ce tun daga wancan lokacin suka ce to da Muawiya ya ƙi mubaya'a da Ali bin Abi Talib ma ya yi haƙuri bai yaƙe shi ba, da an samu maslaha. Ko ba ga yadda matsala take ba? Kowanne in ka fito ta nan sai a fito maka nan cewa a ai da Muawiya ya ƙi ba dalilin da yasa aka yaƙin Siffin ba aka kashe dubban mutane na musulmai. Suka ce to me yasa Ali bin Abi Talib shi bai haƙuri ba? Dan dai Muawiya shi kadai a cikin gwamnoni yaƙi, don me dai shirya yaƙi ya yi haƙuri. Suka ce to nan masu suka ce to ai da ya haƙurin da ya fi. Kamar yadda wasu ke cewa da Muawiya ya yi haƙuri ya yi mubaya'a hatta ya sabbal amru da ya fi. Saka duk inda ka fito akwai waɗansu mutane da su ma suna da ra'ayinsu a kai. Takurin kusa na san yanzu muka bi ku nan kowa da ra'ayinsa. Wani zai ce Muawiya, wani zai ce Ali bin Abi Talib. To ga amsa kawai ƙwaya ɗaya. Mu bi amsan da ahlus sunna wal jama'a suke kai, kuma wallahi ita ce mafita. Mene mai mafitan? Kullun mujtahidun wa muta'awwilun. Magana ta riga ta kare. Kullun mujtahidun wa muta'awwilun. Da Muawiya da Ali da Ali kowa mujtahidi ne, kuma kowa yana da tawili irin nasa. Kun san me manzo Allah ce ga mai tawili? Manzo Allah ce idan shugaba ya tawili, a yayi ijtihadi, kan fara da ijtihadi. Idan shugaba ya ijtihadi wajen tabbatar da wata matsala ko wani hukunci, in ya dace haka Allah da manzon suke so, yana da lada nawa? Biyu. In kuma aka yi rashin sa'a bai dace ba, yana da lada nawa? Ɗaya, saboda ƙoƙarin da ya amma bai dace ba. Ko ba ku gane ba ne? To sai mu zo meye ma'anan tawili. Ma'anan tawili shine ka ɗauka kai ne akan gaskiya, wanda yake faɗa da kai shine akan kuskure, saboda ayoyin da ka dogara da su. Shi ma kuma ya ɗauka wanda kake faɗa da shi shine akan gaskiya, kai ne akan kuskure, saboda ayoyin da ya dogara da su. Kamar yadda yanzu a nan Ali bin Abi Talib yana da ayoyi, Muawiya yana da ayoyi. Kaga kowa akwai tawili, akwai yana kafa dalilin sa ne akan ayar da ya dogara da ita, ko ba haka ba ne? To a irin wannan ba a bema wani kuskure, sai a maida al'amarin su zuwa ga Allah. Da haka mu a wurinmu da Ali bin Abi Talib da Muawiya dukkan su mujtahidai ne masu tawili, ba wanda da mu aibanta, ba wanda mu ce wani mai daidai wani mai kuskure, ba da mu zabi kowa, duka mu ce radiyallahu anhum, radiyallahu anhum. In kuma dan shi'a ya zo ya same mu Ya ce me da ka ce tsakanin abin da ya faru da Muawiya da Ali bin Abi Talib? Yana so ya yi zagi. Sai ka ce masa to bari in baka amsar da Imam Ahmad bin Hanbal ya bayar. Wani dan Shi'a ya zo ya same shi, ya ce masa ya Aba Abdullah, wato Imam bin Hanbal kenan, Imam Ahlus Sunna, me za ka ce game da abin da ya faru tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya? Sai ya ce masa ni ba abin da dan ce sai abin da Allah ya faɗa. Me Allah ya faɗa? Allah ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Yace ai Allah ya faɗa cikin Alqur'ani, ya ce waɗancan mutane sun riga sun wuce, sun tafi da aikinsu, ku ba za a tambaye ku akan abin da ya faru a tsakaninsu ba. Da haka ba abin da ya faru tsakanin Muawiya da Ali ba ruwanmu. Ko kuma Abu Zur'a, Abu Zur'a babban malami ne, wannan shi ya zo ya same shi ya ce masa Abu Zur'a, me za ka faɗa, waye ke daidai waye ke bai kuskure tsakanin yaƙin da aka yi da Ali bin Abi Talib da Muawiya? Sai ya ce masa abin da dan faɗa shine Ubangijin Muawiya mai gafara ne, mai jin kai ne. Ubangijin Ali bin Abi Talib kuma da yake faɗa da Muawiya, ai Ali bin Abi Talib shi kuma da yake faɗa da Muawiya mutum ne karimi mai afuwa. Dan haka ni ba zan shiga tsakaninsu ba. Ni ba zan shiga. Ubangijin Muawiya mai rahama ne mai jin kai, abokin faɗan Muawiya kuma Ali bin Abi Talib karimi ne. To ina ruwanmu? In kuma ya ƙi tika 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 tik taki, to sai ka bashi amsa mai zafi. Wani dan shi'a ya zo ya samu magabaci sai ce masa me za ka ce game da abin da ya faru tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya, musamman ma Muawiya? Buɗan bakin sai ce to Muawiya mun san shi, mun san ubansa, ina son ka gaya mun kai waye ubanka, waye kai waye ubanka, kafin tukunna mu saurare ka. Da ya juya sai ya ce masa kai ka ji, idan zakara da zakara suna faɗa me ya kawo kadangare ciki? Ya ce kai kadangare ne. Muawiya sahabi ne, zakara ne. Ali ibn Abi Talib sahabi ne, zakara ne. To kai kadangare ina ruwanka? Ko gane yadda matsalar take ba. Sai za na ce muku wannan tarihi mu ba muna yin sa don mutuncin wani ba ne, ko mu ce ga mai gaskiya ga mai kuskure. Mu ba da haka muka yi ba, wallahi mu ba da haka muka yi ba. Mu ba mu da wani iso baki a zuciyarmu game da sahabin manzon Allah, wallahi ba mu da shi, wallahi ba mu da shi. Mu a wurinmu aqida Ahlus sunna kullum mujtahidun wa muta'awwilun, kowa da ayansa da hadisansa da dalilansa, kuma sun tafi. Jiya muke karantawa a Riyadu Salihina, Aisha ta rawaito hadisi wajen manzon Allah. Manzon Allah ce, tace manzon Allah ce, tace sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tasubbu al amwata faqad amdau bima ala ma qaddamu. Manzon Allah ce kar ku zagi waɗanda suka mutu, ba fa masa biyu ba, a kar ku zage su, sun riga waɗanda suka mutu kar ku zage, sun riga sun tarar da abin da suka aikata, in mai kyau in mummuna, kar ku zage su. To idan ya zanto ba ma sahabbai ba an hana mu zagi matattu, to ma baluka me gare to ya kuma sahabbai? Shekul Islami Ibn Taimiyya, wanda yan bidiya ba su ji sunansa, ya ce a ɗauka ma sahabbai sun yi laifi, su waɗannan ɗin ko Ali bin Abi Talib ko Muawiya ya yi laifi, ya ce to idan laifi ya tabbata abin da ya rage kenan sai mene? Sai shiga wuta. Ya ce to akwai abubuwa 10 da Allah ya kawo da su hana ka shiga wutan. Ya ce in mun sama ma 'yan na baya, don me ba za mu sama ma sahabbai ba? Ya ce na farko, ko da kayi laifin ya tabbata za ka tafi wuta, tuba yana hanawa. Tuba ba ta hana shiga wuta. Istighfari yana hanawa. Addu'an muminai, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil imani rabbana la taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu. Sannan ga addu'an iyaye, bayan addu'an muminai ga addu'an iyaye, ga aikinka na alheri.
Gina makaranta, rijiya, sadaka, wannan yake innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Cewa in kai munanan aiki, kyawun aikin ka kenan yakan share. Akwai abubuwa guda 10 da ko ka cancanci shiga wuta, insha Allah za samu ɗaya daga ciki a matsayinka na musulmi ya hana ka. To idan yan baya, mu mun ce yan baya suna da wannan, amma duk sahabbai ba su da wannan. Mutane suka yi jihadi da dukiyansu da jininsu da rayukansu, suka ba da rayuwarsu ga baki ɗaya kan wannan addinin. Amma duk su mu abubuwa guda 10 nan mu kasa sama musu ɗaya da zai tserar da su.
Ga albishir da aljanna. Ga albishir da aljanna.
A ɗauka ma ai ba dukansu na aka musu albishir da aljannan ba, amma yawanci wanda ake magana kansu za a yi musu albishir da aljanna. Saboda haka mu ba muna karanta wannan tarihi ne don mu soki wani sahabi ba ko da mu ɓaci wani, wallahi ba ita ce manufanmu ba, ba ko ɗaya. Mu muna so mu fito da abubuwa ne da aka kwaciɓa su, ake kawo su ba daidai ba. Sai sa ma nake son dan zo dan yi magana akan hadisan da suka zo cikin Sahih Muslim da Buhari. Kun san dalili? 'Yan Shi'a suka yi amfani da wata dama, sai su ɗauko wani hadisi a cikin Sahih Muslim su ce to ai ga ma littafan sunna ma sun kawo, kuma ahli sunna sun ce ba littafin da ya kai Buhari da Muslim. Wanda a fili ƙarara ne ga hadisin kamar ya saba mu hankali, ko ya saba mu shari'a, ko ya saba mu abin nan. To dole sai mun zo mun ga ya shin ya usulubin Imam Muslim yake. In ba mun san usulubinsa ba, to Allah duk da ka zo zaka buga da dan Shi'a da ka sha wahala. Ai kaga yanzu a ciki akwai a Sahih Muslim akwai dan shi'an da ya taɓa tunkara da wannan magana cewa Mu'awiya ya yi umarni da wasa'at, ya tambaye ce don me baka zagin Ali bin Abi Talib akan minbari ba? Don me baka zagin Ali bin Abi Talib? Ya ce ni ba dan zaga ba. Ya dinga faɗan falalan Ali bin Abi Talib. Saboda wata rana manzo Allah yana zaune yana cewa waye dan bashi tuta ya je yaƙi, Allah ya fatahi ta hanyarsa. Sahabbai suka dinga daga kayi har suka kwana suna ta tattaunawa. Ƙarshe ya ce ina Ali bin Abi Talib. Kaga ai falalansa ne ko ba falalansa ba ne? Ya dinga faɗan falalansa. To wannan hadisin yana cikin Sahih Muslim, in kai wasa dan shi a dai kawo maka shi. Yanzu kaga tabbas ga littafan kuma na sunna an kawo inda Muawiya ya ce a zagi Ali bin Abi Talib. Alhali Muawiya shi bai ce a zagi Ali bin Abi Talib ba, bai yi umarni ba, bai yi umarni ba. Amma in ba maka bayani ba za ka gane da abubuwan suke ba, ba za ka gane ba. Yawwa. Muawiya yana da haƙuri. Ba dai yi a ce Muawiya da yadda ke mutunta iyalan gidan manzon Allah ya zo kuma yana zagi Ali bin Abi Talib ba. Wato abu guda, ga wani magana da ke so in yi, ku haƙuri. A duk magabata, kamar yadda magabata suka faɗa, ba wanda ya samu ƙalubale da hadisai na ƙarya irin Muawiya. Kun san dalili? Ya yi faɗa da shugaba wadda maƙaryatan duniya suka taru a bayansa. To wannan faɗan ta jawo masa hadisi aka dinga sanyawa, kai duk wani laifin duniya sai da aka yi hadisi na ƙarya aka zargi Muawiya da shi. Kaga an dangana zina zuwa ga Muawiya, an dangana luwaɗi zuwa ga Muawiya, an dangana shan giya zuwa ga Muawiya, an dangana kisa zuwa ga Muawiya, an dangana sai da gumaka zuwa ga Muawiya. Kai akwai wani hadisi ba na ƙarya da suka yi, wai wata rana manzon Allah yana cikin masallacinsa, sai ga Muawiya ya ɗauko Yazid. Sai manzon Allah ya ce alqa'id wal maqud fin nari. Da wanda ya ɗauka da wanda aka ɗauka da wanda ake jawar jagora duk 'yan wuta ne. A wata ruwayan kuma sai manzo Allah yake cewa wa yake so ya ga la'ananne? Sai sahabbai suka ce suna so su gani, ce to ku tsaya ku gani. Ana zuwa sai ga Muawiya ya bullo. Wallahi duk wannan wada'i ne na 'yan Shi'a, duk ƙarya ne, ba da isnadi, duk da 'yan Shi'a ne. Zaka ba laifin da ba a dangana wa Muawiya ba. Luwaɗi, sai da gumaka, zina, shan giya, ƙin sallah, duk sai da ka dangana wa Muawiya. Yawa.
Tare da cewa an samu waɗansu su kuma masu son kare Muawiya, su kuma su ma suka wuce iyaka, su ma suka saka hadisai na ƙarya na falalan Muawiya, wasu falala wadda Muawiya bai san da su ba, su ma dangana su dan dai su bata mu waɗancan rai. Allah sauka. Mu ci gaba, akwai time? Eh, dan muna so mu shiga gwamnatin Usman bin Affan ne, mu ji inda ta je ƙarshe. Mun zo ƙarshen ta, mu falalansa ne muka ce mu ban faɗa ba ko? To ta Ali bin Abi Talib yanzu muke so mu gani. Ali bin Abi Talib an kashe shi, ai Usman an kashe shi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara nawa? Shekara nawa wa dai gaya mana? Ha? Har yanzu ban ga wani ya ɗaga hannu ba. Shekara 30 da nawa? Da shida zuwa da bakwai. Ranar 20 ga watan Zulhijja, lokacin alhazai ba su gama dawowa Madina ba. Ranar 20 ga watan Zulhijja an gane a kashe shi. Hijira tana shekara 36, wasu suka ce da bakwai. Allahu alam. An gane? Muka ce za mu zo mu faɗi falalan Usman, wato manaƙib nasa da fada'il nasa wanda manzon Allah ya faɗa. An gane? Za mu zo mu yi karatu ne na musamman na rana guda. An gane? Yawwa, kamar da muka zo Ali bin Abi Talib shi ma za mu faɗi falalansa, in muka zo wajen Muawiya ma za mu faɗa. An gane? Wani dukkan sahabbai ne. Na'am.
Assalamu alaikum. A tambaya na cewa me matsayin taƙiyya a musulunci, yana ne halatta, yana ne kuma haramta?
To, in aka ce taƙiyya, farko abin da zai tafi kawai abin da tuna shine yan Shi'a, domin su da suka mai da ita wani ɓangare na aƙidarsu. Har ma za ka iya samu a littafin suna ke cewa man la taqiyata lahu la dina lahu. Kada samu irin wani a cikin akwai littafan su a rubuce, su sun sani. Amma a wajen Ahlus Sunna, in aka ɗauki taƙiyya a matsayin mutum ya ɓoye abin da ke zuciyarsa ya bayyana wani abu, wani abu ne wanda yake faruwa a lokacin da kafirai suka kama musulmi suna ƙoƙarin sai ya ridda, sai ya kafurta. To a irin wannan in ya furta wani abu sabanin abin da ke zuciyarsa, ba shine taqiya ba, suna ganin bai laifi ba. Kamar da Allah ke cewa illa an tattaqu minhum tuqa walakin man menene man sharaha awwa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Wanda aka tilasta shi yayi kalman kafirci, yayi kalman kafirci amma a zuciyarsa bai da wannan abun ba, wannan insha Allah Allah dai sanya masa mafita, ba da ce yayi laifi ba. Kamar da akwai sabon manzala da aka kama su lokacin da su hijira, aka sa su zagi manzon Allah. An gane wannan? Wani ya zaga, wani bai zaga ba. Wani ya zaga, wani bai zaga ba. Wanda ya zagan ma an tilasta shi ne ba da sonsa ba, amma a zuciyarsa ba bai yarda ba. Kaga ya furta wani abu a bakinsa ya saba da abin da menene yake zuciyarsa. To amma su shi a wurinsu ma'anan taqiya shine ka ɓoye imaninka ga wadda kake baka yarda da shi ko kake suspecting ɗinsa zai zarge ka, sai ka ɓoye imaninka don ku zauna lafiya tare da shi. Za ku iya zama ɗan Shi'a shekara da shekaru, kila ba gano ma ɗan Shi'a ba ne, ba zai nuna maka alama ba, nuna maka komai. Don menene? Saboda kar ka zarge shi. To a wajen Ahlus Sunna ba su yarda da wannan ba. Wajen Ahlus Sunna ba su yarda da wannan ba. Abin da suka yarda da shi ne da cikinka da wajenka ya zama daidai, ka fifita tsoron Allah bisa kowa. Yawwa, kada mutum yana kuskure ka ƙyale shi ka yi shiru don kada ya ɓata rai da kai. A'a, shi addinin Musulunci abin tallatawa ne. Ita mai aƙida mai kyau abin tallatawa ne, ba maganar taƙiyya. Sai ka tallatawa mutum, ya karɓa bai karɓa ba, ba kai asara ba. An gane wannan? Yawwa, saboda haka taƙiyya in a wajen yan Shi'a ne ga ma'anarta. Na'am, lokaci ya cika. Ta insha Allah sati mai zuwa kenan za mu shiga gwamnatin wa? Ali bin Abi Talib. Tare da cewa kun sani ba ban faɗi futuhat da aka yi zamanin Usman ba ko ɗaya fa, garuruwan da ya yaƙe su ya shigo da su musulunci, aiki ne duk ba mu faɗa ba, da abubuwan da ya yi a musulunci duk ba mu faɗe su ba. Eh, to in muka zo faɗan falalansa insha Allah duk da mu biyo da wannan, mu ga garuruwan da ya yaƙe su Da kwamandodinsa, da aikin da yawa musulunci, duk za mu zo, da alakansa da ahlul baiti, duk za mu zo, da sauran sahabbai, duk da mu zo. Haka dai insha Allah da mu ci gaba na Ali ibn Abi Talib, muka zo ko ne za mu ɗauki nasa ɗaya bayan ɗaya mu zo mu. An gane wannan? Sai wani satin Allah ya kai mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu.